A magana ta ƙarshe da zan yi dangane da kiraye-kiraye da lokaci da muka ɗauka muna ta magana, kun san shi lamari na rayuwa yadda yake, duk abin da kake ƙoƙari ka yi shi kuma ka kwatanta wato abin da yake na daidai, to yakan sa wasu tun ba su fahimce ka ba su dawo su fahimci ina aka dosa. Ko da muke magana akan 'yan sa kai, ga wanda in ba su fahimta ba, ba ma nufin cewa dama dukkan 'yan sa kai a ko'ina suke mutanen banza ne. Wannan ba ita bace manufar mu. Idan muka yi wannan hukuncin, to ai abin da muka faɗa na zalunci akan wasu, yanzu mu ma mun tabbatar da shi akan wasu. Me nake nufi? Ai cewa muka yi ba yadda za a idan an samu wani Bafulatani ya yi ba daidai ba a hukunta duk kabilar Fulani da wannan, ko wanda ya ba daidai ba shi ta yi mai shi ta shafa. To kazalika wannan abu, ba yadda za ka yi don wasu na aikin sa kai an samu wasu sun yi kurakure a ciki ka ce dukkansu kuma mutanen banza ne. In an yi haka kaga ba ya adalci ba ko? To ƙarƙashin wannan ne muke jinjinawa mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, wanda BBC ta buga rahoton da ya faɗa cewa ya sa an kafa kwamiti dangane da askarawa yayin da koke-koke na mutane ya bayyana cewa akwai waɗanda suke wuce gona da iri a cikin aikinsu. To haka ake son shugaba, sanda duk al'umma ta koka akan wani abu, ya kafa kwamiti don bincike. Kuma bayanai sun tabbata cewa lallai ya ɗauki alwashin cewa sanda duk ta bayyana cewa wallahi akwai wuce gona da irin, zai ɗauki mataki. Babu yadda za a yi ya zamanto dama kiraye-kirayen da muke, saboda mun san wallahi akwai wanda in aka je aka kashe shi ba bisa ga haƙƙi ba, matsayinsa da girmansa a gurin Allah kaɗai ta isa yasa duk abin da ake nema na zaman lafiya abu ya ƙare ya mutsewa. Wannan shine dalilin da yasa ko ga muna ta magana cewa a yi taka tsantsan da sunan kawo tsaro, kar a ji a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, sai matsalar tsaro ta ƙara me ta ƙara ainihin wato rikicewa. Amma wannan dama asalan ba shi bane ainihin wato manufanmu. Saboda wannan ƙoƙari da ya yi, su 'yan sa kan muna ci gaba da kiransu a duk inda aka kafa su, shine su ji tsoron Allah akan aikin da suke. Mai laifi mai laifi ne ko da ko suna da alaƙa da shi, wanda bai yi laifi ba bai da laifi ko da ba su da alaƙa da shi. Kamar yadda a addininmu na Musulunci an sani, mutum ko bai da alaƙa da addininmu, in abu bai da alaƙa da shi, haramun ne mu jingina masa. Kamar yadda kuma in ya tabbata abu na ba daidai ba, ko mutum yana da alaƙa da addininmu, ba za mu ce sai mun tashi mun bashi ba, mun bashi kariya ba. To muna kira zuwa ga 'yan sa kai a duk inda suke su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan duniyar ba nan za a ƙare ba, wallahi za a koma ga Allah. Duk wanda kowanda ya ɗauki aiki ya sa su, su bai sani ba suka yi wani abu na ba daidai ba, shi Allah da ya ce kada a yi ba daidai ba shi ya sani, kuma wallahi zai tsayar da mutane, wallahi zai ma kowa hukunci abin da ya yi. Shi ta duniya in ka fahimce ta, ɗaya daga cikin daɗinta kenan. Me daɗinta shine da ya zama gidajen ba guda ɗaya ba ne, akwai wani gidan a gaba bayan wannan wa. To a aikinka na sa kai, ka dinga tuna cewa sanda duk kake ganin kana da wata dama a yanzu, ka tuna akwai wani mai damar saman ka, shine Allah subhanahu wata'ala, kuma duk abin da kai zai zo ya tsayar da kai. Da haka muna kira zuwa ga ragowar gwamnoni a wannan babu da Allah su yi ƙoƙari su koyi da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara wajen saka ido da ɗaukar mataki dangane da aikace-aikacen 'yan sa kai. Sannan kuma abin da ya roƙa, ya ce lokaci ya yadda matsalar nan ta dame shi, yana buƙatar gudunmawa, ko yaya gudunmawa take, don jihar Zamfara ta zauna lafiya. Saboda jihar Zamfara kusan ka iya cewa ita ce jihar da in fa aka magance matsalar ta 60 cikin 100 Na matsalar da ake fama da ita na bandit a arewacin Najeriya, wallahi za ta mutu. Saboda haka to in baka jihar musu, 'yan jihar su duba girman Allah. Ɗaya daga cikin matsalar da muke fama da ita, wani lokaci maganan siyasa ya fi damun mu sama da rayukan mutane. Idan aka ce wani abu ya faru a jiha, sai ka dinga dubawa ka gani in mara daɗi ne, jam'iyyar da ba ita take mulki ba, za ka ga gurinsu ake fara jin labarin bala'i ya faru a jiha. Ba haka ba ne? Saboda su suna ganin wane ya dinga samun matsala a mulki, to shi ne abin da zai ba mu advantage ɗin da mu kuma idan mun zo za mu karɓi mulki. Saboda mu muna kiran 'yan Zamfara, 'yan siyasan su duka, da wayanda suke fatan gwamna da wayanda ba sa fatan su, su ji tsoron Allah akan rayukan mutane. Wallahi abin da ya nema ya ce duk wanda yake da gudunmawar da zai bashi koyaya take don wannan abin ya tsaya. Lokaci yayi da duk wanda yake da gudunmawar da zai bashi, koyaya gudunmawar take, ya ba da gudunmawa don wannan abin ya tsaya. Kuma muna roƙon Allah ya sa shi ne gwamna na ƙarshe da za a yi amfani da shi don wannan rigimar ta mutu. Allah ya sa haka. Su kuma su ji tsoron Allah. Shi yasa wallahi ba zan ban nan ba sai na addu'a, addu'a kuma guda biyu. Yadda ya ce yana buƙatar gudunmawa, to don Allah in baka jihar Zamfara, kana wata jiha ne, kana musulmi, to mafi ƙaranci ya zama abin da za ka iya taimaka masa da shi shine addu'a. Tunda dai ai dukkan jihohin nan namu suna da alaƙa da fitinan nan ko? To don Allah, tunda ya fito ya faɗa yana neman gudunmawa, to mafi ƙaranci kana musulmi ya zamanto gudunmawar da za ka bashi, in ba a jihar ta kake bai zamanto gudunmawa ce ta addu'a. Wannan kenan. Sana abu na biyu, kun ga irin waɗannan matsalolin idan suna faruwa, billahi alladhi ko hari aka kai ka ji daɗi a ranka, ai gara da aka kai hari aka kashe mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba. Wallahi wayannan addu'o'in da bayan Allah za su yi, na rantsi da Allah ko baka ba a ganka kayi participating ba, ka ba da gudunmawa, ba ɓanna ba ce take faruwa, amma a zuciyarka sanda ɓannar ta faru kana jin me? Kana jin daɗi. Wallahi ran da duk Allah ya tashi waiwaya, na rantsi da Allah kana cikin wanda Allah zai waiwaye ka. Wanda duk yadda abu zai zama, abin da yake da alaka da zubar da jinin mutane da rayukan, kana musulmi, to ya kamata ya zamanto a ce wannan abin yana daga cikin abin da yake damun ka, ba yana cikin abin da in fitina ta faru bai zamanto jin daɗi kake. Mu wannan shine kiran da muke. Sannan su kansu 'yan bindigan ba za mu gushe ba muna kiran su cewa wallahi lokaci yayi, tun da shi mai girma gwamna ya fara ɗaukan waɗannan matakan na zai yi gyara, to a duk inda suke lokaci yayi su ba da gudunmuwar da ya kamata su bayar don jihar ta yi mai da zauna lafiya. Kuma muna roƙon Allah, Allah ka zaunar da jihar lafiya. Mu ba nan da muke ta mama da namu matsalolin da ragowar jihohi, Allah ka kawo mana ƙarshen fitinan nan don tsarkin sunayensa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.